ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Raɗaɗi ta same su. In dai aka ce za a ci gaba da saba wa Annabi alaihi salamu, to ba abin da zai biyo ba sai a fada cikin fitina ko kuma azaba ta samu mutane. Bulala 80. Sannan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Ba za a sake karɓar shaidar su ba, kuma sannan fasikai ne. To Hilal, lokacin da aya ta sauka, sai Sa'adu dan Ubadata radiyallahu anhu ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, haka za unzilat, haka wannan aya ta sauka? Sai Annabi sai haka ta sauka. Sai ce, ya Rasulullahi, ban tambaye ka dan ina musu ba ko ina inkari ko wani abu ba dan shi ba, sai dan saboda ni na mutum ne mai tsananin kishi. Wannan abin da ayat ta sauka, idan mutum ya zo ya tarar a gidansa ana haka da iyalinsa mai ɗakinsa, in ya fito ya faɗa ba shi da shaidu guda huɗu, bulala 80 za a masa. Idan ya fusata ya kashe shi, kisasi za a masa. In ya tafi nemo shaidu su tashi su gudu. In ya ja baki ya shiru, bakin ciki ya kashe shi, zuciyarsa ta murɗe shi ya mutu. Sai Annabi ya ce, sa'adun gayur wa rasulullahi a gayru minhu wallahu a gayru minna. Sa'adu sarkin masu kishi ne, amma ina gaya wa Sa'adu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Sa'adu kishi, amma kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sa'adu da duk kowa ma Allah ya fi kowa kishi. Yana sani kuma ya saukar da wannan. Ya aka tashi kwana kaɗan sai Hilal ibn Umayya ya tadda wannan a gidansa. Ya zo ya gaya wa Annabi alaihi ce ga abin da ya faru. Aka ce kawo shaida mutum huɗu, ya ce babu. Aka ce sai a tafi a yi masa bulala 80. Ya ce Allah ya fi ga haka, muje, ni ne ban yi daidai ba, abin da ya shar'anta ban cika ba. To shine la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Ya miƙa waya, ya yadda ya ga ana zina da matar tasa, amma da ya faɗa ba shi da shaidu huɗu aka ce masa bulala. Ga wancan abu ya faru kuma ya yadda a masa bulala 80 ɗin. Za a tafi a yi, sai Jibril ya zo. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusihim fa shahadatu adim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqina. To sai aka ce kuma ta biyar, anna la'anatallahi alaihi in kana minas sadiqin. Ita kuma wai da rawan hal azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kazibina wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana minas sadiqina. Shikenan sai aya ta sauke, sai na fa san Allah haka yake. Ya zama aurata shike tun daga ranar la'ani ya sauka. To sai an samu wannan mutum duk abin da aka ce Allah ne ya hukunta to sai ya karɓa kuma ya miƙa wuya. Amma wani abu iso sai ce shi musuluncin so yake hana mu cin abinci, to akwai matsala. Sai Allah ga yanda ya ce ga cin abincin mu za a tauye, to munafiki ne, akwai matsala a ciki ta munafunci tare da mutum. Tunda Allah sai amin sai da ya rantse, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah hore mana sallama sallama. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in, in ku samu jayayya cikin wani abu, farudduhu ila Allah war rasuli, to kuma da shi ga Allah da manzansa. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in ku zo kun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, to sai ku mai da shi ga Allah da manzansa. Sai malamai suka ce ma'anahu ilal kitabi was sunna, sai mai da shi zuwa littafin Allah Qur'ani da sunna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da ya taso aka samu saɓani, to a mai da shi ga alkitabu was sunna, sai a warware hukuncin, sai a samu matsaya. Wa qala ta'ala man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Allah ce wanda duk ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, hakika ya bi Allah. Wata rana SAS ana wani jawabi, Malam Na'ibi Suleiman Wali, Allah ya ji kansa, sai ya karanta wannan sai fashe da kuka. Ya ce Allah, wace irin amincewa kai wannan manzo naka? Kawai yanke ce wanda duk ibi shi kawai ne ya bi, ka bi shi idan ka rufe. Ya ce amincin ya kai aminci. Mun yi da in rasula faƙar a ɗa Allah shi kenan, Allah hore mana. Wa ƙala ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratin lahi. Kai kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici, to tafarki madaidaicin zai zama a rufe, sai ce siratin lahi shine tafarkin Allah. To duk abin da yake ɗora mutane a kai alaihi salatu wassalamu tafarkin Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Saboda haka hanyarsa ita ce hanyar da za a bi alaihi salatu wassalam. Wa qala ta'ala falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. Yace allazina yukhalifuna an amrihi, wanda suke sabawa umarnin Annabi alaihi salam, ya ce ayi a ƙi, a bari a ƙi bari, to falyahzar, si hankali, si kaffa kaffa, an tusibahum fitnatun, kada wata musifa ta same su. Na kira ce fitina, ta sama ko ta ƙasa, ta kunna za a ji, a ida za a gani, shakarta za a yi, a ruwa za a sha, ba a da tabbas ko ta ina za ta iya samun mutane. Aw yusibahum azabun alimun, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. In dai aka ce za a ci gaba da saba wa Annabi alaihi salamu, to ba abin da zai biyo ba sai a fada cikin fitina ko kuma azaba ta samu mutane. Kuma ana neman katilliri katilli, to amin, katilliri katilli, to shine a saba Annabi alaihi salam. Da ake Ubangiji, amin, Ubangiji yake magana ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ba'aran malaman tafsiri suka ce ba wai ka je ka tada wata fitina da doke-doke da fashe-fashe ba, a'a, Annabi da sai ce ayi a ƙi, ya ce a bari a ƙi bari. Ta in dai an yi wannan, to an tsokano fitinar da Allah zai wa mutane kuɗin goro, ba zai taɓa ƙyalewa ba, kowa sai ya haɗa shi. Kun ga yadda ya abad a Uhudu, Annabi sai ya jera mutum 50 a kan dutse Jabal Ainai ne, ya ce kar ku bar gurin nan, ko mun yi nasara ko kun ga tsuntsaye suna sauka suna cin naman mu, kar ku sauka. Can musulmi suka fitattaki kafirai tun daga nan Uhudu sai da suka raka su har Zulhulaifa. Da suka ga wannan ƙurar ta tafi, sai wani za su sauka, ce a'a, shi mai kula da suka ce ai yana nufin kawai in aka sami in an yi nasara ba komai. Ya ce ce ma yanayi ko da an karye musulmi ko an ga musulmi sun yi nasara kar a sauko, sai ba su suka sauka. To wannan mukhalafatul amri sai Allah mai da martani, sai mutane suka dawo. Khalid ina baya, sai ya kawo farmaki, sai ga musulmi a tsakiya, yaƙi ya ɓaci, aka yi Annabi sama da kansa sai da ya faɗa rami, sai aka masa rauni, aka cire masa haƙora na gaba, sannan kwalkwalarsa ta nutse masa ɗaya a nan ɗaya a nan, wadda sai Abu Ubaida ta Ibn Jarrahi radiyallahu anhu shine ya samu ya a hankali ya zare kada Annabi da sai ji zafi, yana cire haƙorinsa ɗaya ya fita, ya sake sa ɗayan ya cire shi ma haƙorin ya fita. Shi sa da muka je kabarinsa, farkon abin da aka rubuta kenan shine asramu, mutum mai giɓi wanda giɓin ya zama kwalliya. Sannan abin nan Ibn Sinan shi kuma shi zai dinga tsotse jinin na Annabi alaihi salamu. To me yasa aka yi haka? Saboda Allah ya gaya musulmi kada wanda ya sake saba wa Annabi alaihi salamu. So yana cikin musulmin, amma da aka saba masa sai da Allah ya haɗa hashi, saboda a gaya muku ba ƙaramin abu ba ne saba masa. Kuma malamai suka ce har yau hago fashin yana tsaye, wanda duk sai an masa ka tilliri ka tilli amin, shine ya ce a yi aƙi a bari a ƙi bari, shikenan an gama. Allah ke yau.